Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم.
Kuna sauraron wannan karatu ne wanda yake zuwar muku kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da sauraro lafiya.
Qalatul a'rab, ‘yan ƙauye, duk inda ka ji a ƙur'ani ko a hadisi an ce a arab, to ‘yan ƙauye ake nufi kawai. Larabawan ƙauye suke cewa amanna, min ba da gaskiya da alƙur'ani da Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Ƙul, ka ce, lam tu'minu, ba ku yi imani ba, walakin ƙulu aslamna, amma ku ce mun miƙa wuya, kamar ku ce mun sallama. Allah ya ce imani bai shiga cikin zuciyoyinku ba sai akan harshenku. Wa in tu'illah, amma kun ba Allah wa rasulahu da manzansa, Allah ya ce ba za mu tauye muku komai daga cikin ayyukan da aka ce ku aikata ba. Inna Allah gafurun, Allah mai gafara ne, liman taba qabala mauti, ga wanda ya tuba ga Allah tun kafin mutuwarsa. Rahimun, lalle Allah mai jin kai ne ga bayinsa. Na'am.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، أولئك هم الصادقون.
Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi. Allah subhanahu wa ta'ala ce muminai su ne waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, suka ba da gaskiya da Alƙur'ani, zancen Allah ne, suka ba da gaskiya da Annabi Muhammadu, bawan Allah ne kuma ma'aikin Allah ne. Sun malam yartabu, Allah ce sannan ba su shakka ba a zuciyarsu, kamar inda Larabawan ƙauye in sun zo sun ce sun yarda da Allah a harshe, sai Allah ce to a zuciyarku kuma akwai gyara. Ai mumini ko shine wanda a harshen sa ya faɗi Allah, zuciyarsa kuma ta gasgata Allah, iyadda da Alƙur'ani a harshe, zuciyarsa ta gargata Alƙur'anin, iyadda da manzan Allah akan harshe, zuciyar ta gasgata shi, kuma ba su kokonto akan wannan gasgatawa ba. Wajahadu, suka yi yaƙi, bi amwalihim, da dukiyarsu, wa anfusihim, suka zo da kansu. Allah ya ce to kaga wayannan su ake kira masu gaskiya a faɗan la ilaha illallah. Amma ko yanzu dan ka yarda da Allah a baki zuciya ta ƙi karɓa, ka yarda da manzon Allah a baki zuciya ta ƙi karɓa, kaga magana ta lalace. Na'am.
قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم.
Allah ya ce ƙul, ka ce musu, yanzu Allah kuke cewa za ku sana addini, Wai suke cewa to ya Muhammad, za mu gaya, za mu sanar da Allah ɗin yanda addini yake. Ice a wallahu ya alamu, Allah fa ya san ma fi samawati wa ma fil arli. Allah ya san abun da ke cikin samai gaba ɗaya da abun da yake duniya kan ƙasa da abun da ke gabas, yamma, kudu, arewa, tsakiya da ƙarƙashin ƙasa. To me za ku sanar da Allah kuma bayan wannan? Allah mai masani ne akan dukkan abu, kafin abun ya faru Allah ya san yadda zai faru. Na'am.
يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
Yamunnuna alaika ya annabi Muhammad, wasu ne ma gori an asalamu, sun karɓi musulunci a hannunka, suna cewa da manzo Allah, a ai mu dole mu goranta tunda muka karɓi addinin musulunci a gunka. Qul, ka ce a'a, Allah ya ce ka ce musu kakkui gori a kaina, bal Allahu ya munnu alaikum, Allah ai shine zai muku gori. Dan me? An hadakum, Allah ya shirye da ku lil imani, ga imani, wanda da ku kafirai ne. Allah ya muku wannan gwaninta, ya ba ku hikima, duk wani ƙoƙari da kuke so ku cutar da manzon Allah, Allah ya kautar da ku gaban iyawa. Saboda ku ji wannan magana in kuntum sadiqin, in kun kasance ku masu gaskiya ne a cikin zuciyarku. Na'am.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
Inna Allah ya alamu ghaibas samawati wal ardi. Ka gaya musu Allah ya san abin da yake faruwa a sama na ɓoye da wanda zai faru a farko da tsakiya da ƙarshensa. Allah ya san abin da yake cikin duniya da abin da ke cikinta da faruwar ta farko, tsakiya, ƙarshenta. Lalle Ubangiji mai gani ne da abin da kuke aikata dare ko rana. Nan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
قاف والقرآن المجيد.
To, wannan sura an kiranta Ƙaf, ta sauka a Maka, tana da aya 45, tana da kalma 395, tana da harafi 1040 90 daidai wa daida. Wa bi isnadi annabi Abbas fi qaulihi ta'ala qaf wal qur'anil majid. Allah ya yi rantsuwa da dutsen Ƙaf, dutse ne, wato dama dutsen guda 11 ne, ga kaɗan daga ciki. Akwai dutsen Ƙaf, akwai dutsen Jabalun Rahamati, akwai dutsen Rovul, akwai dutsen Judi, akwai dutsen Sa'ud, akwai dutsen Safa da Marwa. Wa'annan akwai dutsen Abaka Baisu, wa'annan suna da tarihi a musulunci. To duk wani dutse kuma na duniya akwai jijiyarsa a wannan dutsen na Ƙaf, shine ruhin gaba ɗaya duwatsun duniya. Idan wata ƙasa ta saba Allah, Allah so ina ya so ya mata maski ko kisfi, sai Allah ce Jibrilu, je ka dutsen Ƙaf ka ɗauko jijiyar dutse waje kaza, ka girgiza shi mu rubuta su gaba ɗaya mahallakar da su. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya wa wannan dutsen baiwa. Aka ce wal Qur'anil Majid, Allah ya rantse da Alqur'ani, da harfan Alqur'ani, da kalmomin Alqur'ani, da ayoyin Alqur'ani, da surorin Alqur'ani, da hizbin Alqur'ani, wato tun daga alifin zuwa sinin. Allah ya rantse da Alqur'ani gaba ɗaya. Menene hujjar rantsuwar? Nam.
بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب.
To, dalilin rantsuwa, bal Allah ya ce ba haka ba ne ya annabi Muhammad. Ajabu an ja'ahum munzirun.
Minhum. Allah ya ce su mutanen Makka wai suna mamaki kai mun aiko ka a cikinsu daga kan kansu, suna mamakin cewar ba kai ya kamata mu aiko ba. Allah ya ce mu kuma ba a samu, ba a hana mu. Wannan muka ɗauko muka tsaro muka ce wannan shine annabin kuma shine. Allah ce to suna mamaki. Faƙalar kafiru, su Ubayyu, an gane, su Utuba, su Abajahal suka yi ƙungiya cewa duk yanda za su sai sun fitar da manzan Allah daga ina? Daga cikin Makka. Kaji abin da suka ce, wanda da Maka ta ɗau wuta, ta ɗau zafi, annabiyarsa ma ya zai yi? Sai ce da sabbai, ina ba ku shawara ku yi hijira daga wannan garin na Maka, kowa ya samu inda ya je ya laɓe. In kuka je kuka yi kira, kuka ga mutanen garin sun sallama muku, sun miƙa wuya gare ni, sai ku zo ku sanar da ni, sai mu hijira zuwa wannan garin. Wanda an ce a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ni ma fita zan yi, ku tafi neman mafaka, ni ma an je neman mafaka. Wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauki Zaidu bin Harisata, ya ce Zaidu, mu fita neman mafaka. Ka san Zaidu, annabawa in Allah ya aiko su, mafi yawancinsu a garin da suke ba a yadda da su, sai sun bar garin su je samu wasu mutane daban su yi kiransu zuwa kalmar la ilaha illallahu, su zo su taimaka musu, sannan su dawo wannan garin da suke ciki. Ya nabi Allah, mu tafi. Zaidu bin Harisa iyafa mayafi, Annabi yafa. An ce ma manzo Allah kansa ya rufe, baya so ma mutanen Makka su gan shi. Ya fita ta ƙarƙashin dare. Annabi sallallahu alaihi wasallama ita tafiya, ice to Zaidu, ina ya kamata mu je? Ice annabi Allah, duk inda ka je zan bi ka, sawuna sawunka. To ƙarshen mu'amala sai Annabi ya kawo mutanen Ɗa'ifa mutanen kirki ne, mutanen Saƙifa mutanen kirki ne. Sai ce mu tafi Ɗa'ifa ko mu je Saƙifa, da yake gagari gagari ne. Wannan taza suka tafi, suna zuwa Annabi yana shiga, daɗin da ya fara ji sai ga su Abdu Yalil suna ɗinka rigar Ka'aba wacce za a sa a Ka'aba a wannan shekarar. Sai ce Zaidu, kaga abin zai mana daɗi, kaga wa'annan suna ɗinka rigar Ka'aba, kuma dama ubangijin Ka'aba ne ya aiko ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama ije musallama suka amsa, sai ce na zo ku taimaka wa addinin Allah, ni annabin Allah ne. Suka ce ɗan ina ne kai? Ice ni ɗan Maka ne. Sai Abdu Yalil ice to kai idan addinin gaskiya ne, me yasa mutanen ka suka koro ka, mu ka zo mana nan? Sai ce a'a, ai duk annabi yana fita ya kira. Sai ɗayan ice kai ka daina masa ma magana. Ice ya daina magana, ina kiran ku izuwa addinin Allah, duk wanda izo i taimaka aka kafa la ilaha illallahu, aljanna na gare shi. Abdu Yalil ice to ba za a taimaka ka kafa la ilaha illallahu ba, kuma wannan garin da ka shigo, ka shigo haɗari. Sai manzo Allah ce ku tsaya, in ba za ku yi imani da Allah ba, ku ƙyale ni in ci gaba in samu wasu mutane waɗansunku su yadda da Allah, a kafa Allah addini, kuma aljanna na gare su. Sai Abdu ya ce ma haka kuke ta yi annabawan baya, kullum a ce za a tashi alkiyama, kullum a ce da hisabi, ba wani hisabi, ba wata alkiyama. Inda wa'ancan suka yi asatirul awwalina, tatsuniyar farko, kai ma tatsuniyar farko ka zo da shi. Annabi zai fita, Abdu ya ce ba fa inda zaka je da garin nan, ba za ka ƙara sha'awar zuwa Saƙifa ba kwata-kwata. Ice saboda me? Ice saboda zan sa a yi ma abun da baka zato. Annabi ce kai haƙuri. Ce a'a, ai ba batun haƙuri, sai mun ma abun da ba za ka kuma zuwa. Sai ya hau kan dutse, ya ku mutanen Saƙifa, na gabas, na yamma, na kudu, na arewa, kankace me aka cika wajen, dama dandali ne. Matasa suka zo, ce kun ga wannan ya zo ya ce shi annabi ne, can garinsa ba su yadda da shi ba, mu kuma ya zo mana zai ɓata mana al'adar yaranmu da tsofaffinmu, sau da haka ku tara duwatsu. Kankace me aka tara dutse a gabas, yamma, kudu, arewa. Ƙananan dutsen kamar ƙwallon goruba, manyan dutsen kamar ƙwallon giginya. Saboda haka sai an ce da Annabi ko kai nan, ko ka bi nan, ko ka bi can, duk wanda za ka bi ka bi. Annabi sai ya ce Zaidu, nan za mu bi ko nan? Ce annabi Allah, wayannan duwatsun sun bi ƴan ƙanana, su ne kamar ƙwallon goruba, za mu iya shanye su ko da za su ji mana ciwo.
Sai annabi ce to Zaidu, girman bala'i girman lada, mu ɗauki manyan mana mu samu ladan manya-manya a gun Allah. Ka ji abin da manzo Allah ya ce. Sai ce abugun da ƙwallo yake manya. Sai aka bi Abdiyal ya ce alaiku bi Muhammad, na hore gashi nan. La ilaha illallah. Wato shi yasa mun samu addini fa a sama fa. Ai da annabi bi suka ɗauki wannan duwatsu fa suka rinka jifansa tas tas, tun yana haka kawai sai haka dutsen kawai da yake. Zaid bin Harisa tun yana kare shi kasa, suka fasa annabi nan, suka karya man ruba'iya haƙorinsa na ƙasa turmi, wani idda da dutse nan kawai sai faɗi ƙasa. Suka kama hannun annabi suka ja shi a ƙasa, suka ɗau igiya murtukekiya suka saka lamas, suka ɗau yayi suka burshina ma a fuska. A irin shashin kiran manzon Allah kenan. Wannan tasa Zaidu ina kare annabi, wani ɗauko itace isa mu nan ɗin Zaidu ƙafarsa, ji kake gaw sai karya ta, ƙashin sai da ya fito ta fata. Annabi yana cewa Zaidu dai na kare ni, kare kanka. Haka annabi da rarrafe da rarrafe, in yi dunguri garu isan garu ne, in yi dunguri bishiya isan bishiya ce, in yi dunguri shinge isan wannan shinge ne. Ka ji abin da ake wa annaban Allah. Duk nan wa aka taɓa mari akan la ilaha illallah? Babu. Yasa to kai ka samu addinin sun gyara maka hanya aljanna kawai, ba abun nan. Allah ka samu dace. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya koma can gangare, sai je katangun ƴaƴan Banu Rabi'ata. Su ƴaƴan shi Banu Rabi'ata ɗan Maka ne, saboda haka sai izo na ya gida, Balarabe ne, ba Ƙuraishe ne. Da ya gida a nan babansu ya mutu, sai suka gaji wajen. To wannan gu da suka gada shine fa suna cikin shingen suka ga annabi da rarrafe haka, yara matasa sun biyo shi, sai ce kai kai ku tsaya. To sai hamiya ta tashi kabilanci, dan ba yaran ku ba ne kuke so ku kashe shi? Sai suka ɗauko itatuwa a shingen suka koro nan matasa. Shi kuma annabi igangara i koma kusa da shingen ya zauna. Sai ga Zaidu bin Harisa ina jan kafarsa ya rufe da mayafi. Zaidu ya kafa ya ce ba komai. Sai ga Jibrilu daga Rabbil Alamina izo gun manzon Allah. Allah ya ce duk abin da aka yana kallo ina gun. Allah ya ce a gaida kai. Bayan haka kaga sai Jibrilu ya haka, sai ga wani dutse ƙato a nan ɗin Jibrilu, nan ma ga dutse ƙato a fuffikensa. Sai ce wannan dutsen iya girman garin nan ne gaba ɗaya. Allah ce za a cilla musu ƙwaro ma na ƙasa. Allah ce ɗan wuta ne, alƙiyamarsa kuma ta zo. Wannan dutsen mutanen Makka za a jefawa. Allah ce abu ɗaya zai ɗaga a garin Ka'aba kawai, za a ɗaga titi sama a jefa mutu dutsen. Allah ya faru wasu mutanen a yi musu raga-raga, ka zauna kuma a garin. Annabi Muhammadu sai faɗi ƙasa yi sujada ga Allah, ya ɗago ice Jibrilu, mutanen nan ba su gama gane ni ba. Idan aka jefa musu duwatsun nan na juye daga rahama na koma azaba kawai. Ka ji bayan da manzo Allah yake. Kaga shi rayuwar annabi kenan tana koya ma haƙuri da kawaici da sanin ya kamata. Kaga fa annabi aka yi wannan, amma shi ƙarshe ga abin da ya ce. Jibril ce to me za ya za a ce da Allah? Ice Jibrilu sanya addu'a, Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah, mutanen nan da suka jefe ni, suka jana a ƙasa, suka ji mun ciwo, Allah ganar da su, har yanzu ba su gane ko ni waye ba. Shi yasa to duk girman ka, duk matsayinka, in wani tsallako kan mutuncinka ya taka, kai tsaye kakka ɗau mataki ka taka shi. A yi koyi da abin da manzon Allah ya. To ka ji fa abin da ma'aiki yayi. Dan shi annabi kullum yana koyar da kai yanda zaka zauna lafiya da kowa ne. Kaga dai su ne masu duniya, su ne masu lahiras, amma ga abin da ya faru. Jibril ya haka sai ya ɗauko haƙorin manzo Allah sai ce wannan haƙorinka ne. Annabi karɓa kolin kawai ilika shi koma. Ka san su annaba ba sa gibi, ba ma manzan Allah ba, duk annabi in an ji mace take a nan yake warkewa. Jibril ya zo da wani ruwa a kofi na gol ina kyalli, Allah ce ga wannan. Manzo Allah ya karɓa ya sha, igo duk inda ya dangwali ruwan igoga a gun taban sai gun ya zama ya ɗauke, tamkar ma ba a ji ciwo ba. Jibrilu shine wannan ya sa hannu ikwance manzon Allah igiyar da suka ɗaura ma a kwankwason sa nan.
Yace to ya nabi Allah, sai fa haƙuri. Yace a ba komai Jibrilu, ai da ma ka ga gwagwarmaya annabawa, to ni ma ina daga sahunsa ai. Yace gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce Zaidu miƙe mana. Sai ya ce to ai mu je ya nabi Allah. Shi baya so ma annabi ya gane ya ji ciwo. Annabi da ya ɗaga mayafin sai ya kafa tana jale-jale. Sai ce a'a haka suke ma, to kai haƙuri. Ya ce ba komai, ai ni tun da na ga ka samu to ni ko mutuwa ne ba komai. Sai ce matso to ka kafa, sai ya karɓi kafas, sai ya tsinke wannan fata shi ma'aiki, sai ya ajiye kafa a ƙasa, dungulmin yana hannunsa, sai ya kama mayafinsa shi annabi, sai ya tsargo shi haka iyaga, sai ya ɗauko waccan kafar ta Zaidu ya haɗa da wannan karaf, sai ya lakuto danshin bakinsa ikewaya a gun ikewaya wannan ɗan yankin da ya ɗauko, sai ya naɗe ya naɗe ya naɗe ya ɗaure. Sai ya ce to bubbuga ƙafar kaji, ka san dai ka ga wani irin gyara fa. Manzon Allah kenan, ai gyara a gun a ce bubbuga ƙafar, ya bubbuga, ya ce wallahi nabi Allah ai ta warke ma. Ya ce to mu tafi. Yana juyawa sai ga wannan yankin ya kwance daga ƙafarsa, ya tafi zar, ya shiga jikin mayafin manzon Allah, ya ɗinke kansa da kansa, kuma ƙafa ta koma, kuma ƙafar ta koma yadda ake buƙata. Ice ya nabi ai na ga mayafin naka ma wanne kaya ga ka sa yankin ya dawo jikinka, na ga ya mai da kansa da kansa. Ƙafar ka fa ice ai ta koma, wace ce? Sai dai rinka dama dama ikasa ta dama ce ko ta guce, saboda iya ɗori na manzon Allah alayhi salatu wassalam. Ka san manzon Allah akwai iya ɗori. To wannan ta sa wa'annan mutane ba samu wannan martaba ba, dan annabi sa ce da Da'ifa da Saqifa, da yanzu su ne Madina, da yanzu Rauda a nan take, da su ne gari na biyu a duniya gabaki ɗaya. Amma ina sai aka samu matsala. Allah ka tsare mu. Na'am.
أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد.
Sai suke cewa da manzan Allah, a iza mitna wa kunna turaban, yanzu ya ma'aikin Allah, a iza mitna, idan muka mutu, wa kunna muka zamo turaban turbaya ƙasa, zalika raja'un ba'id. Suka ce kai anya Allah zai dawo da mu wannan dawo in ma da ita ba'idun tana da nisa. In sun ce ba'id wai abin da ba za ka je ƙarshen sa ba, su tunanin su kenan. Ka san ko kafirci ya isa, shi sa duk ba su yadda Allah zai kashe itayar ba. Shi kuma abin da annabi ke cewa, Allah ce gaya musu, kirkiro su da farko bai ban wahala ba, sai maimaita su ne zai ban wahala. Allah yana ba su amsa daidai da kwakwalensu, amma kwakwalwar ba ta ɗauka. Na'am.
قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ.
Kada alimna, Allah ya ce ka gaya musu, mun san fa idan an sa mutum a kabari an binne shi, Allah ce to mun san abin da ƙasa za ta ci a jikinsa in mun ga dama daga gare su, da kuma abin da ba za ta ci shi ba. Allah ce akwai wanda za a sa su a kabari ba mu yadda ma ƙasar ta taɓa su ba gaba ɗaya. Wasu kuma akwai waɗanda za mu yadda ƙasar ta musu raga-raga. Yanzu kamar irin wannan, ai ka ga yaya, ai ƙasa bayan ci ma har tsiro sai ta yi a jikinsu, saboda kafirai ne sun ce wannan abun duk ba za a yi ba. Kuma Allah dama ya ba da abubuwa iri-iri. Mai ijanyo wannan annabin, Annabi Uzairu, Allah ya nuna masa aya, ai aya ya nuna masa dan mutanensa su gane cewar Allah ɗaya ne. Shi Annabi Uzairu ba su da alaka da Allah illa bawansa ne, ma'aikinsa ne. Kaga Annabi Uzairu Allah ya yi gwaninta, ya yi hikima a kansa. Hikimar da Allah ya yi, Annabi Uzairu sadda zai bar gida an ce shekararsa 35, yarsa shekarar ta 15. Ya ɗauki jaki ya ɗora kayan sirdi, sai ya fita haka da gurasarsa mai ɗumi da kuma tsuminsa a cikin wato buta, ya toshe bakinsa, sai ya tafi tafi, sai ya je shigewa ta Antakiya. Kawai sai ya ce ba ya zauna a nan ya ci gurasa. Yin shimfiɗar buzinsa ya zauna, ya ɗauko gurasarsa da ɗumi ga tsuminsa, zai yaga ya ci, kalli garin haka, iga duk sun zama ƙashi gaba ɗaya. Sai ce kai, yanzu yaushe Allah zai raya garin nan? Yana faɗa haka ba abai ya ci gurasar ba. Ƙur'ani ce fa amata wallahu mai ata amin. Allah ce sai muka kashe shekara 100.
Don mu nuna masa idan mun kashe za mu tayar. Shekara 100 Allah ya bashi a nan. Allah ce thumma ba'asahu, sannan sai na tashe shi. Faƙala kam labista, na ce Uzairu ka daɗe a nan a zaune, dama dab da yamma ya zauna kuma ya ga da yamma. Ƙala sai ce labistu yawman aw ba'd yawmin, yace yau ne kai Allah ban kwana ba, shashin yau ne. Kaji ba shekara 100 kuma wai bacci ba aka sa mu aka kashe shi a wannan lokacin. Ƙala Allah ce bal labista mi'ata amin, ba haka bane, shekara ka 100 Uzairu. Fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, kalli abincinka da abun sha ba mu jirkita shi ba, inda yake shekara 100 gurasa bata wuce ba. Yaya ko ana ai ka san akwai Allah. Gurasa yanzu ka siyo gurasa ko daga inda ake sai da zuwa na ai ta huce, amma shekara 100 Allah ce kalle ta, lam yatasanna, bata jirkita bata huce ba. Ya ɗau gurasa iji da ɗuminta, tsuminsa ko bai jirkita ba, inda tsumin yake haka yake shekara 100. Ƙarshen mu'amala sai Allah ce fanzur ila himarika, ya kallo kuma izuwa me, izuwa jakinka. Da ya kalli jakin haka sai ga jakin wato turken ya rumurmushe, ƙashin jakin ya marmashe, ya zama darasar rimimi. Da ya je ya taɓa ƙashin jakin sai ya ga ya zama toka a hannunsa. Sai Allah ce Uzairu ko magu ɗaya za mu dama da jakinka akai ma za ka gida, ka san in na kashe ina dawowa. Kaga wannan ai Allah ya nuna masa cewar to ikula ko mutanensa su kula. Kaga aya ce Allah ya ba su. I koma guɗe kawai can Allah ce sai muka ce da ƙashin koma inda kake, sai ga ƙashi ya murgino, fata, tsoka, gashi, komai da komai, kankace me sai jaki haɗe ya tsiro ya fito daga ƙasa. Duk wannan abun da ya ruɓe ƙasa Allah ce muka tsoro mar da shi. Sai wani baƙin abito wuru-wuru cak ya shiga kansa, a sai ruhin jakin ne. Ya miƙe ya kuka ya girgiza, yace kai inna Allah ala kulli shay'in, yace Allah na yadda kai mai kashewa ne, kai raga-raga da abun ka da ya sabo fil. Annabi Uzairu gurasa ta kicuwa. Ka san ba za ta cuta ɗari ba, itarkata kayansa ya hau jaki kawai sai ya koma gida. Da ya je alƙarya sai ga duk an cancanta ta, dan annabi ne ma da ba zai iya zuwa gida ba. Inda ba gini an yi, inda ba jama'a an shiga. Yana zuwa ƙofar gida itar da dattijo ɗan shekara 60 a zaune a ƙofar gidan. Sai ce dattijo gidan wanne ke nema annabi Uzairu? Ice ai nan ne, juya ƙofa aka yi ne. Sai ce ai ni ne Uzairu. Sai ya kalle tsoho ne ɗan shekara 60, ce kai yaro Uzairu, yassa fa tana ciki shekarar ta 115, dama ya 15 ya bata, to a can an ma 100 nawa kenan? 115. Ni fa ita ta haife ni yau shekara ta 60 da wani abu, kuma ɗana ya fi shekara 40, sai ga shi ma ɗan ya fito. Ice ko wannan yaron ya girme ka, jikan jikansa ma shekara 5 ya bashi a duniya. A gari? A'a, aka je aka ce mata wani yaro ne mai rigima ya zo ce wai shine annabi. Ta ce a Uzairu ai ya rasu, gashi na zama tsofuwa na yi tukub tukub. Aka yi mata jagora ta fito, ta ce ina yaron ake ike? Aka ce gashi. Ice a haka kika zama? Ya ga ta tso yar cikinsa ce. Kai wato Allah gwani ne, la ilaha illallah. Ka ji ba kalli yanda Allah ya mata, ta tsufa amma ga ɗanta ina ɗan shekara 35 ko sakan Allah bai sa ya ƙara dan ya tsufa ba. Sai ya ce mata ni ne Uzair. Ta ce to Uzair dai annabin Allah ne, babana ne, kuma a nan gefensa an rubuta Uzairu nabiyullahi rasulillahi. Idan shi ne a duba nan ɗinsa za a samu. Aka ce to kajiyan ta ce ai ba zan buɗe muku jikina gani ba. Yahuda suka ce a ai dole ka buɗe, tunda ka zo ka wannan ikirarin, wannan tsohuwa ce, wannan matashi ne, wannan tsohon shekararsa 60 ga babarsa, kai kuma ka ce babarsa ya kaci. Ka san ko ai akwai magana. Suka riƙe shi ce to ku tsaya, shi kuke so ku gani? Eh. Aka buɗe nan ɗinsa sai ga Uzairu nabiyullahi rasulillahi. Suka ce to kai ɗan Allah ne. Wa qalatul yahudu, kajiyan da Qur'ani ya ce yake gaya annabi Muhammadu, yace mutanen baya ya Muhammad da mun ba su ya aya sai kuma su fanɗare mana, sai su canja abin da muke bukata. Shi yasa manzo Allah ya ce to ya ubangiji Allah a taimaki al'umma ta kan sai aka ce na taimaka ba za su yi ba. Shi za ka yi da wuya yanzu duk girman annabi da za a faɗa An taɓa cewa ɗansa ne ɗan Allah ne? Ba a cewa manzo Allah ɗan Allah ne. Ana cewa ƙanan Allah ne, ko wan Allah, ko ɗan uwan Allah, ko ana faɗa? Eh, ba a faɗa. Su wa'ancan gashi abin da suke faɗa ai. Aya ce fa aka nuna mu don su ƙara imani. Muko duk abin da annabi zai dangane da a nuna mana, sai dai mu ƙara imani, mu ƙara ƙaunar annabi, amma ba ma shirka. Wannan ta sa ƙarshen ma'amala suka rikice, suka ƙiyarda, har yanzu suna nan su Allahnsu, ɗan Allahnsu Uzairu, da shi suke kama kafa an je gun Allah sai to Allah tun da muka rubi ɗanka mun san ba za ka yi mana komai ba. Su a akadinsu kenan. Haka ma nasara su ma wannan akadinsu ne. Kaga duk hauka ne wannan. Allah ka tsare mu. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa abun da ƙasa za ta tauye shi min sani, an gane. Wa inda na kitabun hafiz, Allah ce a gunmu fa lauhil mahfuz yake, duk abin da za mu tsara yana jiki tun kan mu halicce kuma ka tsara shi. Kiyayayyen allo ne, kiyayayyen littafi ne a gun Allah. Na'am.
بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج.
Bal Allah ce ba haka ba ne, kadzabu bil haqqi, sun ƙaryata gaskiya lamma ja'ahum, lokacin da ta zai musu. Waye gaskiya? Annabi Muhammadu shine gaskiya, amma da ya zo sai suka ce a ba haka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda aka sani, Abu Lahabin talla ya ɗauka na ƙaryata aiken annabi, gashi ɗan uwan annabi ne, amman annabi ne. Gari gari ya rinka shiga, ije wannan gari ibata annabi, ije ƙarshen mu'amala akwai wani gari ana ce man Najadu, shi da matarsa Ummu Qabiha suka yi wa annabi wani irin abu a garin, har ta kai mutanen garin suna cewa ai ba zai ma shigo ba, ba mu ba shi. To ka san shi manzon Allah al'adarsa, ɗabi'arsa, tarbiyyar da Allah ya ma, dan ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, ice ni fa Allah ne mun tarbiyya kuma i kyauta tarbiyyata. Wannan ko ice Allah ne yi ma tarbiyya, ya tarbiyyar nan take. Ai ka san ko duk abin da ake buƙata na tarbiyya ai an gama ga baki ɗaya. To wannan shi isa kullum ake so musulmi idan yi ji wata al'ada ta manzon Allah ihub ya riƙe ta, a nan ake samun tsira, a samu kuɓuta. Mutanen Najadu inda mutanen Saqifa suke wa annabi haka suka so su mar, suka tara duwatsu da maremari suka ce inda ya shige ya tsallako garin nan, saboda Ummu Qabiha da shi Abu Lahabin sun ce in kuka yarda da shi zai raba ɗa da babansa, mace da mijinta, makoci da makocinsa, ɗan uwa da ɗan uwa. Zai ce ka yi imani, iya to wannan kafiri ne. In mace ta yi imani, na mijinta ya ƙi yin imani, to raba su zai. Sai ce ba za a zauna tsakanin kafiri da mumina ba. Haka in ɗanka ya yarda da Allahnsa, kai uba ka ƙi yarda, sai ya ce to ai an rabu, komai ba za ku yi tare da shi ba idan cikin musulunci. To wannan suka ce a gaskiya raba yake. To wannan ta sa suke wannan tarin. Ran nan akwai wata dattijuwa a cikin garin Najadu, babban mace mai 'ya'ya, sai ta zo gidan gonarta ta tsinci kayan fawakiha iri-iri, ta zuba a cikin kwandonta ta rufe da ganye. Tana so ta ɗauka sai ta kasa. Sai ga wani ɗan maƙocinta da ya ganta haka kawai sai ya duka ƙasa, kawai sai ya gudu dan kai ɗaukar mata kayan. Sai ga abokin ɗanta shi ma da ya kallo ta kawai sai ya bukori sai ya gudu. Sai ga wani balarabe kyakkyawa mai ƙyalli mai sheƙi mai walwali, Annabi Muhammadu kenan, wannan baya raina bayin Allah. Ya zo zai girma, sai ta ce saurayi samari taimaka kama mun. Bata san manzon Allah ba ne. Sai zo ce dattijuwa kama miki za a yi, da ya haka ice kai amma da nauyi, ni matashi ne, ni ya kamata in girmama ki in kai miki. Ka ji bayin da manzon Allah ya. Kaga wannan ɗabi'ar annabi ce da ake so matasa su koyi. In kaga abokin babanka ya ɗauko kaya karɓe shi, in maƙocinka ne karɓe shi, sai ka samu wata dama. Ko sa aka ce ai ɗan gidan wannan bai da kirki, sai ya ce a'a ƙarya ne. Yaron da zai ganka i kauce i ga kaya a kanka ya karɓa. To haka ake son ɗabi'a. Kaga dai manzon Allah duk duniya kaf ba mai matsayi irin na manzon Allah, amma izo ya ce mata ni matashi ne, ke kuma dattijuwa ce, ni ya kamata in girmama ki in kai miki kayan.
Ya ɗau kayan haka, ice to zan ɗaukan miki, zan shige gaba, in mun zo dama kwana gidan ki ce dama za a yi, in mun zo hagu ki ce hagu za a yi, in mun zo ƙofar gida ki ce ajiye a nan. Kaga ya gaya mata abin da ta ce to. Annabi yana sunkuya yana ɗaga kayan, sai ji an dafa kaya. Da ya juya sai ga Jibrilu. Allah ce tun da ka ɗaukan mata kai ma Allah ce zo in ɗaukan maka. Sai Jibrilu ya ɗau kayan, ita matar sai ta ga kayan kafaɗa annabi, amma bai riƙe bai haka. Ta ce samari za su faɗi bai ce a ai sun riko. To kai Jibrilu ya riƙe kaka kubuce? Ai ba zai yi ba. To ita amma tana hijabi bata gani ba. So da ga kayan a kafaɗa da suna tafiya, da ya zo dama kawai sai ta ga yayi dama. In an zo hagu sai hagu. Aka je ƙofar ya ce ina za a yi? Ta ce samari ko da ma ka san ce a nan ne gidan, sai ya sauke mata. Ta ga an ɗau kaya an sauke. Zai tafi ta ce yaka. Ta ɗebo kayan fawakiha, inibi da tufa ta ba, ice a'a. Ai dan Allah aka yi miki. Ai irin ku neman lada ake a gun. Ka ji ba annabi. Shi da baya neman lada. To ladan me manzo Allah yake nema? Ai shi ya kama cika gaba ɗaya. Amma dan ya sanar da mu in kai wa dattijo abu kana da lada. Shine kawai in annabi ya karantar to karantarwa ake ɗauka. To wannan ta sa ta ce to na gode, kana ji ko na ga za ka shiga wannan garin na Maka. A cikin garin nan akwai wani yaro. Sai ce eh haka ne. Ɗan wajen Abdullahi jikan Hashimawa, ana ce masa Annabi Muhammadu. Kar ka yadda kai abotaka da shi. Kaga wannan yaro inda kai abotaka da ɓata ka zai, yanda ka ɗaukan mun kayan in shine ba zai ɗauka ba, guduwa zai. Baya ganin manya da kima, baya ganin su da daraja. Tana ta faɗa, amminsa ne Abu Lahabin izo hannan ya gaya mana. Karab sai annabi ya ci. Ya ji ashe ga wannan ike zuwa i wannan abun, har da matarsa gida gida suke bi. Kaga duwatsun nan duk dan shi muka tara. In yi shigo garin nan zai ga kuskuren shigowa. Sai da ta gama ice dattijuwa, ai ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Wannan annabin da yake ai ni ne shi. A kai ne? Sai ta sunkuya. Sai hawaye kama ta. Ta ce a'a, to ai gashi kuma al'adarka, na ga ɗan makoci na ya ɗaukan mun kayan nan. Ɗan abokina, ƙanan abu, ɗan abokina iki karɓa, amma gashi ƙarshen mu'amala kai daga cewa ka mu ka ɗauko kana annabi kayan nan aka faɗaka. Kakan ƙofar to tsaya ina zuwa. Sai ta kira ‘ya'yanta suka fito, don me aka tara dutse? Sai suka faɗa, ta ce to ƙarya ne. Wannan annabin Allah ne mai gaskiya, mai al'ada mai kyau, wannan duk biyu al'adarsa ma zai zo mutumin kirki. Kun gan shi a tsaye. Kun ji, kun ji, kun ji, kun ji, in dai na haife ku ‘ya'ya da jika a zo ka gaya mana yadda addini yake. Kuma ina gaya ma wannan garin, wannan al'adar taka sai ka kafa addini a kai. Kankace me kuwa suka karɓa, aka yi dai kuwa kankace mai jama'a ta taru, sai ga irin ‘yan yaran nan, wato irin me ake ce musu ne ni? Marasa kunya, shaƙiyai. Suka to, a, kai ne annabin, suna irin kamar izgili haka. An ce da mu kai ne annabin nan. Manzo Allah ya kalle su, ce gaskiya ne. Suka ce to an ce annabi yana yin wani abu. Ice eh, kamar me? Eh, an ce annabi yana iya kashewa, ina iya rayawa. Ice eh, da izinin Allah yana yi. Wa yake so ya mutu a cikin ku? Kana son mutuwa? Sai ce ayo, ka kashe daga zuwa garinmu? Eh, ai da sai ya ce eh ko? Annabi ce ma mut. Ya tsalle faɗa nan maganarsa ta ƙare. Sai ce akwai tinkiyata ta haihu, ta mutu, ɗan ya mutu, muka jefar da su a kwari. In har na ɗauko ta, Ubangijinka itashe ta, to mu ma za mu saki waccan aƙida ta da, ta iyaye da kakanni, za mu bi ka, kuma za mu sallama maka. Annabi ce to abu ne mai sauƙi, shine farkon ta da mushen manzon Allah a Najadu. Ije, ice ai ta riɓe, annabi ce ɗauko, in dai da jizi'inta ko ya ɗauko shi. An san jizi'i ko? Ko cinya ce ɗauko ta. Yawwa, ije ijen yota ɗan kuma ya rabe iya biyu, can rabin da tsutsa da ɗoyi sai bashi. Izo ya ka annabi ce ɗora ɗan akan uwas, ya ɗora a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wannan kuke so a tasa? Eh, to wannan ya kirkire ta ba ita yanzu zai tashe ta, shine Allahu na. Wannan ya aiko ni. Kajin da manzon Allah ya ce. Ya ɗau mayafi ya rufa, sai ya ga wani ɗan itace aka ce ma kara ne. Annabi ya ɗauko wannan karan. Izo daidai kan wannan tinkiya. Ice qum bi izni rabbi au qum bi iznillah, da idan doke ta ka sai su qum, sai ta miƙe.
Ta daka tsalle ta ce la ilaha illallah. Ɗanta yana fitowa sai ya ce Muhammadu Rasulullahi. Suna kewa suna yin salati na annabi, suna kalmar shahada. A'a, mutanen gari sai mamaki, wayannan yara matasa yan shaƙe-shaƙen nan, sai kuma jikinsu ya sanyi, sai suka faɗi gaban annabi. Dandanan duk wannan sai a ce ai kawai ba ma addininka, wallahi ba mai iya tashin wannan abu in dai ba Allahnka gaskiya ba ne. Dandanan kankace mai najadu sai ta karɓi la ilaha illallah. Da me? Da al'adar manzan Allah. Kajiyan da ma'aiki ki yanzu in wanne tana faɗan munanan abubuwa a kansa wanda ba haka ba ne, ya zai ta ɗoro ransa ma ya ɓaci har ma a zuwa samu matsala. To amma da yake shi dama Allah ya tarbiyantar da shi, kaga abin da ya mata tarbiyyar sai ta sa kuma sun karɓa addinin musulunci. To haka ake buƙata, Allah ka samu dace. Masha Allah.
Allah ya ƙara lafiya. Akwai tambayoyi amma mun ebi guda biyar kamar yadda aka tsara.
Na'am.
Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, mun ji bayani ko muna jin bayani ko da yaushe malam.
Na'am.
Allah ya ce ba a raba masa ɗaya daga annabawa.
Na'am.
To malam, mun ji baka bayanin kowanne annabi sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa amma ka a zarge shi? Allah ya ƙara lafiya.
To ai yanzu wannan annabi ya kai bayani. To ko baya ji ne kai ya sa ni ma an daina na kowa an koma na annabin. To ai shine annabinmu. Ai su wa'annan ai kara muke musu ko muke shigo da su ko? Eh, duk da ya ce ka a zarge shi ko ba haka ba. To ba a zarge shi din ba, amma ana bayanin annaba anan. Ana yi ai. Yawa jiya ma biyu aka yi, gaskiya ne. Ka gani? Kuma shi annabi shine annabinmu. Mun ana sako annaba ne dan kara, dan aji abin da suka yi. Amma batun wai ba a yin bayanin annabawa sai na manzan Allah, to mu ba manzan Allah muka sani ba? Ko ba haka ba ne? Shi muka sani ai, a gani? Eh, saboda haka ana yi wallahi yanzu ma dai ka gani gashi. Na annabi Uzairi yanzu aka gama. Ka gani? Allah ya sa mu dace. Eh.
Allah ya sa mai tambaya ya fahimta. Mai tambaya ta biyu yake cewa assalamu alaikum, da fatan na'am, da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Malam, ala gafarta malam, an ce sa kiɗa a cikin addini haramun ne. To malam, me hukuncin sa kiɗa a cikin begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? An ce haramun ne.
To kai mutane ne ba sa. Wai shi annabin nan ba. Eh, kwanan ta uku. Eh, subhanallahi. To kiɗa annabi Muhammadu ya je in na faɗi littafi, shi sa nake so a je a duba shi. In baka gani ba ka ɗauko shi ka miƙo shi izo nan gaba na littafin. Ai annabi Muhammadu ya yi hijira daga Makka ya zo Madina. Ya je ya ɗauki hijira man ya ga inda matan Madina da mazan Madina matasa, wani ma an bai da abin kiɗan akushi yake ɗauka, ya ɗauki itace ina kwal kwal ana tsalle ana tumami ana yaban manzon Allah. Matan Bani Najari kan katanga masu su kawo suna ya ma'aikin Allah, zuciyarmu tana son ka, suna ta waƙa. Wannan iwaƙa wa'annan zo gabansu ai rawa ai tumami ai tsalle. Shi dai kawai sakin fuska yake kawai yana murmushi, ya ce da su ku bari ba. Aka gama, an gane ai. Aka zo idi da za a yi, ana kaɗe-kaɗe ana rawa. Umar ice kai, annabi ce a ƙyale su man Umar, yau ɗaya su sha'aninsu su ma su sha'aninsu. Aisha ta ce ina so in kallo, sai ya ce to zo, sai ya ɗaga mayafinsa haka ice shigo ta nan. Ta shigo ibuɗa ma take kallon rawar da ake da abubuwan da ake ana ta kaɗe-kaɗe. Waye ce haramun ne ma? Waye ce kiɗa haram ne? Ba haram ba ne. Ka ji ma to ba wai haram, in an ce haramun abun da in nan kai Allah zai ma azaba. So da haka kiɗan da yake na haramun, goge, garaya, molo, an san shi ai, gurmi, yawa.
Wa'annan da ake tsalle a tumame a fidda Allah daga cikin mu'amalas shine haramun. Ba haka ba ne? Kuma ba ma manzon Allah ba, mutane ma gashi nan 'yan siyasa a zo a waƙe su, a ɗau siffa Allah a ba su, a ɗau ta manzon Allah a ba su. Ka taɓa jin wani ya soka? Ko ka ji wani ya shiga rediyo ya ce wannan abun ai duk ga malaman nan? Ka taɓa jin wani ya soki wannan abun? Ko an soke su? Kaga ba a soke su ba. Ana ganin wani abu ne na shauki, na nishaɗi, na sanar da su. Saboda haka dan masu yaban manzan Allah sun ɗauki kayan kaɗe-kaɗe sun yi dan sauti ya ƙaru, wannan ba laifi ba ne. Su waƙe manzan Allah. Ai Madinawa da suka fito ta ƙofa, me suka rinƙa yi? Tsala albadar alaina min saniyatul wada, wajaba shukur alaina ma da alillahi da ai wal mab'us fina ji'ita bin amrul muda ji'ita sharrabtal Madina marhaba ya. Haka suka rinka faɗa. Kaga 'yan Madina ne fa da suka hango suka ce ai wal mab'us fina, ya fiyayyen aikuwa gare mu, ji'ita ka zo bi amrul muda da al'amari abin bi. Suna kiɗan ana tai duk face ma nan an rufa, nan an rufa. Ka san mandir akwai wannan ike a buɗe, akwai nan rufe, nan rufaffe. To haka suka ɗauko a gaban Annabi, suka taro shi daga wannan ƙofar Saniyatul Wada'i, suka shigo da manzon Allah ta nan, ana ta yi ƙura tana tashi, yana kan taguwarsa Kasuwa'a. Haka fa har aka zo tsakiyar Madina, haka manzon Allah yi. Saboda haka abin da ba a so, kai kiran sunan Allah, kai kiran sunan manzon Allah, kai kiɗa da isgilanci. Amma dan kai shauƙi, ka sa daɗi, ka isar da saƙo. Kuma mawaƙan manzon Allah, ku ci gaba da yi, wallahi kun isar da saƙon Annabi. Dan duk matashi da me muke ji? Abun da muke ji, Stevie Wonder, Michael Jackson, Rasta. Ba su muke ji ba da? Su fa da muke ji fa. Baka taɓa jin wani ya zo ya ce wa'annan haramun ba ne. Arna ne, kafirai ne, tsinewa ma addinin mu suke yi. Haka fa suke yi fa. Ba mali ba ya taɓa wata waƙa ba, ya ci fuska Allah, ma'ana ya zagi Allah kai tsaye, aka yi targima a garin nan. Ƙarshe yanzu yayin sama ake duk mashi zai ga an manna shi. Haka ba za ga matasa suna ɗauko shi su sa. To kaga, amma baka ji wani malami ya ce kai wannan makaɗin da ai ya ci mutuncin addini, ya faɗi baƙaƙen maganganu, don me kuke sa? Kaji wani malami ya hana su? Gashi nan ana sawa har yayin sa ma suke fa. Da ka faɗo sai ya gan shi haka da wiwinsa, dama ɗan wiwi ne, dama ɗan cashiya ne, ka gani? To saboda haka mutane ku kyala bayin Allah su yabi manzan Allah kawai. Dan yaban Annaba an sa wannan ba wani abu ba ne kawai. Mutane sun ga ai abun yana shiga ne, yana shiga fa, saƙon yana isa. Duk wayan matasa yawanci sai ka ji mawaƙi da yake so ko da ɗaya ne. Kaga alhamdulillah, Allah ka samu dace. Masha Allah.
Allah ya ƙara lafiya. Mai tambaya ya ci gaba da cewa, algafarta malam, menene ma'anar tagomashi? Sannan ya ce, malam, menene ma'anar wannan kalmomi guda huɗu? Umma adiha, na biyu ya ce nadiha, na uku ya ce badarul nihaya, na huɗu ya ce badarul kifaya. Allah ya ƙara lafiya.
Eh, to duk wannan Ummu Abiha Fadimatu Zahra'u ce. Idan ya ɗauki Mawahibul Ludanniya ko ya ɗauki Anwarul Muhammadiyya, lokacin da manzan Allah aka ya Fadimatu Zahra'u, ya ce da amminsa Abu Ɗalib, wace ce ta haifi Abdullahi? Sai aka ce Binta. Sai ce yau na samu Ummu Abiha, babar babana. To me laifin wannan? Kamar ni ne fa ina da uwa, sai kuma aka haifan min ya, sai na ce ba in sa sunar babar babata, ko kuma in ce a sa sunar babar babana. Shikenan fa, ba na abu ba. Wai suna cewa wai ya ce Ummu Abiha wai babar babarsa. To ka ji dai dalili, kakka canja wa karatun matsayi kawai, ba canjawa. Ummu Abiha shine babar babata wacce ta haifi mahaifiyata.
Ya sunanta? Binta. Shikenan sai ya sa wannan. Kuma ko kayan kana neman albarka, in an haifa ma ai za ka iya sa kakakka, ko ba za ka iya ba? Namiji za ka iya sa kaka, kuma gashi ana yi ma, musamman mutanen da su suka fi yin wannan ma. Kaga nan ba matsala a nan. Sai badarun me? Badarun nihaya ko? To shi manzo sallallahu alaihi wasallama dama ai wata ne, kuma ana sifata shi da wata ne, an san yafi watan haske, yafi watan albarka, yafi watan daraja, yafi watan matsayi a gun Allah subhanahu wata'ala. Dan watan bai zama wata ba sai ta hanyar manzon Allah. To kaga ko ai magana ta kare. To dan an ce baharun nihaya, badarun ko badarun nihaya, wai manzon Allah ko wato wata ne wanne ya kai nihaya, isa mutuƙa. To bai kai isa mutuƙa ba ko bai kai ba? To annabi ya kai duk inda baka zaton ya fice nan. To sai wanne? To sun gama? To shikenan kawai.
Allah ya ƙara lafiya.
Na'am.
Mai tambaya ta ce, dan Allah ni ce ina azumi sai an kusa shan ruwa sai azumin ya karye, ya hukuncin wannan azumin? Allah ya ƙara lafiya.
Ai al'ada ta zo mata kenan a fahimta ta. Eh, ai sai ki fito da karatun. Jini ya zo zar shikenan ko? Eh, saboda haka ko da ƙarfe 6 ne kaga an koro shan ruwa ko sai ta ga wannan jinin, to azuminta ya kare, ko ta ci abinci ko kattaci ba ta da azumi. Bayan sallah ta rama guda ɗaya. Kaga shikenan ko? Yawwa shine.
Allah ya ƙara lafiya.
Yawwa.
Mai tambaya yake cewa ita ma ta daɗe da zuwa tambayar tun shekaran jiya, an yi satar wayoyi guda biyu, muna neman addu'a Allah ya tona asirinsu. To Allah ya bayyana su.
Gaskiya ne. To wannan ya ɗauka Allah ya sa ya tunani ya bayan wannan wata ba a fiye son a yi sata ba. Wata ne mai albarka, wata ne mai daraja. Ko ma'aiki ya ce duk wanne yake sata a wannan watan a bajet ɗin da Allah zai yi ba shi a ciki. Kaga ba daɗi. Kamata ya ce wanne ya ɗau wayar ko ya bai wani yaron ma ya ce kai can ka ajiye, shikenan ya fita. Me kwanye a wannan watan har ya shige ba shi a wa'annan. Wanda duk musulmin da yake sallah guda 5 kullum ana kyautata zaton insha Allahu wannan watan ba zai fita ba sai Allah ya gafarta masa. To ka kai burin Allah ya kaddara kana daga cikin wannan Allah ya musu rahama. An gane ai. Allah ya sa a dace.
Allah ya ƙara lafiya. Mai tambaya ta ƙarshe ta ce ko ya ce, na'am, wallahi malam ina son Allah yawa, wallahi malam ina son ka, da fatan ka sha ruwa lafiya.
To namiji ne, namiji ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Namiji ne. Namiji ne ai na.
Allah ya ƙara lafiya. Na'am. Na'am. Ce malam an ce akwai waɗanda ba sa gado, kamar wa da wa wanda ba sa gadon, ka huta lafiya. Daga mai sauraron ka ko da yaushe. Allah ya ƙara lafiya.
To, shi wannan baya gado ai sai an ɗauki wato kitabin mirasi ko? Amma dai a gurguje wanda ba sa gado, na farko ɗan zina baya gado. Ɗan zina wanda bai da uba, kaga ba shi da dangin uba ma gaba ɗaya shi, saboda haka baya gado. Sannan abu na biyu, wanda za a raba gadonsa sai aka ce a bari matarsa tana da ciki, sai a ce a'a a ware rabon namiji, dama haka ake. Sai ta zo ta haihu, tana haihuwa ɗan bai ce inya ba ko bai motsi ba, ko wasu sun ce ma ko da ya motsa ta ɗoro faɗuwa ƙasa sai ta ya motsa, amma kukan nan in dai bai bato ba zai gado ba, ba za a gaje shi ba. Me kwanda ya yi wannan kuka guda ɗaya ina da gado, tun daga mahaifinsa ya rasu an ajiye ma gado nasa, to wannan gadon sai dai a kuma raba magada ga baki ɗaya. An gane wannan ba zai gado ba. Sannan ɗan li'ani ba zai gado ba. Mutum ne da matarsa ta hala a gida 'ya'yansu biyu ma, kawai sai ya ganta da wani mutum da bai yarda da shi ba, Ko ta fito daga wani gida da ake zargi, ko kuma kawai ransa ibashi mata ta yawo take, wannan cikin sai ya ce ke wannan cikin fa ba na ba ne. Ta ce ah wallahi ɗanka ne. Ce ni wallahi ba ɗana ba ne. To sai a tafi kotu. In aka je kotu, alƙali zai ce ku shiga nan ku sulhunta kanku, a yi haƙuri, kar ku tona kanku asiri, kuna da wasu yaran. In ya ci tira ice shi wallahi ba zai karɓa, ba ɗansa ba ne. To sai alƙali ga ɗaya ga ɗaya sai ce to ke kai kalle ta, ka kalle ta, ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan cikin na matata ba ni na yi shi ba. Ka ji ɗaya? Ka kuma cewa billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan matata wannan cikin na jikinta ba ɗana ba ne. Sai ka yi so uku, a na huɗu sai ka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan cikin na matata idan nawa ne Allah ya tsinan albarka. Sai ya ce Allahu akbar. Shine li'ani, wannan ya zo a babi na musulunci. Sai a karkato gun matar a ce kalli wannan mijin na, ta kalle shi yanda yake, ita ma haka za ta ta ce billahi allazi la ilaha illa wannan cikin na wannan mijin nawa ne. Sai ta so uku, a na huɗu ta ce in ba ɗansa ba ne wannan cikin Allah ka tsine min albarka. Sai a kabbara take a nan aure ya rabu, wannan ɗa kuma ba ɗansa ba ne, an raba su, ba zai gaje shi ba. Sau da haka kotun musulunci sai ta ɗau nauyin cinta, shanta, suturarta, ta haihu. A ɗauki nauyin ɗan, cinsa, shansa, suturarsa, aurensa, har izuwa a sa man mai ilimi, a bai sana'a, shikenan a dangana shi da babansa ba babansa ba, ba zai gaji mahaifinsa ba. Hisabi kuma sai a gaban Allah ran alkiyama. Tunda dole ai akwai mai gaskiya ko? Yawwa, dole akwai mai gaskiya, amma shari'a sai ta tsara wani abu, shine wannan. Saboda haka wannan ba zai gado ba. Sannan wanda ya kashe babansa ko ya kashe babansa dan ya gado, haramun ne i gado, ba zai gado ba. Dan halal ne ya ga giwa ta ki kwanciya, alaji ya je ya wata barna ya kato bara. Na farko kaga ya rasa aljanna, Allah ya tsine masa albarka, mala'iku sun tsine masa, annaba sun tsine masa, dabbobi tsuntsaye sun tsine masa, mutanen kirki duk sun tsine masa albarka, kuma Allah ya tanadar mai wuta mai azaba. Shine wanda ya kashe mahaifinsa ko mahaifiyarsa, kuma sannan ba gado har abada tsakaninsu da shi. An gane? Sannan na gaba wanda ba zai gado ba shine mutum biyu ne, ɗa da uba ne, suka shiga ɗaki suka kwanta, sai aka waye gari sun mutu, ba a san waye fara mutuwa ba, ko kuma suka yi haɗari ɗa da uban suka mutu, aka zo aka tara duk sun mutu, ba a san wane ne i mutu ibar wane ba a sani ba, to ba mai gado tsakaninsu. Ɗan ba zai gaji uban ba, uban ba zai gaji ɗan ba. Sai dai shi ɗan yana da mata da 'ya'ya su gado, uba yana da mata da su gado, amma shi an fidda shi ba za su yi ba, wannan ba zai gado ba. Sannan annabawa ba a gada su, annabawan Allah ba a gada su. Shi sa Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam lokacin da ya wafati, sai da Fadimatu Zahrau yar ma'aiki, akwai gonan manzala a Fadaki take gonas, duk Madina ba gona mai tsada irinta. Sai na Abubakar shi ma yana da gona a Fadakin, saboda haka sai ta ce tana buƙatar wannan gona a bata. Abubakar Siddiqu ce to Fadima, ma'aiki ya ce shi zai gado amma shi ba za a gaje shi ba. Ga Aliyu, ga Umar, ga Usman, ga sunan a gabansu ya faɗa, amma Aliyu ga gonan nan, in faɗi mata matsa ka bata, amma ni dai na ji a bakin annabi kuma kai ma ka ji. Ita ta ce ai Ali ba shi ne halifa ba, kai ne halifa, kai za ka mallakan gona. Ice to ina da gona a Fadaki, gona ta girmanta ta ukun ta mahaifinki, amma ta babanki ta fita albarka da daraja, ki ɗauka na baki ita. Ta ce ita ba ta so wannan dai. Ice ai ta ba hannuna ta Aliyu, na danka ta hannunsa, in ya baki ya ji magana annabi, in ma bai baki ba ya ji, na zara hannuna. Kaga wannan abun da Abubakar hatsi ne masa aka rinkai, wai bai ba ta hakinta ba. Kaga mutane ba san komai ba. Wata aka yi uzuri, ka je ka ɗau littafin ahalin sunna mai kyau ka duba, kar ka duba wannan ike ba irinsu ake buƙata ba.
Kaga abin da suke kenan, suke ma alƙunuwa ya hana ta gado, ya hana ta shi, kuma ga abin da ka je ka ɗau littafi, sahihin littafi, ka duba wannan aka yi wannan matsalas. Kuma wallahi Abubakar Siddiqu kullum sai ya kiran Ali, yace Aliyu, ni na rasa abin da ya sa Fadima take fushi da ni, mu fa yaran babanta ne, inda ya ɗauke ƙafa nan muke sakawa, ai ya kamata ma ta tausaya mana mu, kuma har yanzu mu ne mata biyayya, mu ne wa ƴaƴanta, ban isan gabatar da ɗana ba akwai ɗan Fadima, wallahi ba zan iya ba. Haka Abubakar ce, don annabi ya ce a kula da ahal baiti. Duk duniya annabi yau Fati bai baɗa ko ɗaya a duniya ba sai Fadima, bai bar jikan kowace ƴarsa ba sai na Fadimatu Zahrau. To in ba mu ga girman su ba mun ci amanan manzon Allah. Ya magana mai kyau kullun iga Ali, ran nan Ali ce kai zan dai kira Fadima. Ali je ya same ta yake yi haƙuri, Abubakar yana magana ta kashe jiki, kullun yana biyayya gare ki, ine miki ladafi, yana son Hassan yana son Husaini, ki yi haƙuri, in wani abu ne ma ki ba. Ta ce to Ali ya ni da gona a ce ice ki yi haƙuri, ai kin ji abin da ya faɗa, kuma ni ma na san haka ne abin da ya faɗa, da na san ba haka bane take anan zan ce ba haka bane, to na ji maganar ta ma'aiki. To ƙarshen mu'amala ije gaya Abubakar Siddiqu ai magana ta ƙare. Abubakar Siddiqu ya hawa da kansa izo gidan Fadima 'yar manzon Allah, ta fito ice to na gode fa, na gode, haka nake bukata, don Allah duk abin da ake bukata ko menene a sanar da ni, ko meye kike so, ko ƴaƴanki suke so, ko menene kar a rufe, mu yaran babanki ne, wannan gun naku ne, saka mu akai. Shikenan magana ta kare, shikenan tema mu baya ta yadda da shi halifa ne, sai dai Aliyu baya yadda shi halifa ne. Amma na ga wani littafi sunansa Kafi, Kafi Shek Malam Kulemi shi yayi shi, hadisi 30,000 ne na ƙarya a cikinsa. Wallahi in kaga tsino da suke Abubakar Siddiqu a littafin za ka yi mamaki, wanda bai kamata ba. Ni da na fara ma dan duba kawai sai na ce da wallahi littafin ba zai karantu ba. Ba zai karantu ba. In ka ji abin da aka gaya ma a littafin da Umar da Uthmanu, la ilaha illallah, sai ka ji abin bai ba, ala gafarta malam, bai ba. Wa'anda suka zauna da annabi, shi yana nan fa, shi manzo Allah ya rungume su, ice da ku muka kafa Allah addini, da ku muka rayu, da ku za mu yi fati, da ku za mu tashi, da ku za mu je gaban Allah, da ku za mu shiga aljanna, ka faɗa da ka faɗa ni da ku. Kuma duk kun san karatun nan, dan me za ka bi san ranka kawai bayan wanzan Allah, kuma ka ware wani, ka ware wancan, ka zagi wannan, ka ba daɗi, haramun ne, ba kyau. Allah ka tsare mu. Eh, masha Allah.
Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
سبق ناصر الحق بالحق آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.